A jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Duniyar Fina-finai. Sunana Sabo Usman Desire. A yau muna tare da bako shahararre kuma fitaccen jarumi mai tasowa. Za ku ji abin wani iri, na ce shahararre kuma mai tasowa. To kafin dai in cika ku da surutu, zan gabatar muku da baƙon namu na yau wanda ake kira da Nura Suleiman Musa, wanda aka fi sani da Nura Ɗan Fulani. Nura Ɗan Fulani, barka da zuwa.
Barka dai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin tsindum. Nura, kamar yadda 'yan kallo ko kuma masu kallon mu sun dai san fuskan. Amma da farko, waƙa kawai kake yi ne ko kuma kana yin fim?
To, ina ɗan yin fina-finai.
Ka yi fim kamar guda nawa?
Aƙalla za su iya kai huɗu zuwa uku.
Za ka iya faɗa mana wanne da wanne da wanne ne?
To, idan ban manta ba, akwai Rashin Sani, akwai Farida Nabil, akwai Kawaicin So, akwai Kura Ta Ci Kura.
To Nura, menene ya baka sha'awa ka fara yin harkar fim?
To, gaskiya wannan ba abu ba ne da na same shi yanzu, abin ya daɗe yana cikin raina. Na daɗe ina mafarkin in zama jarumi ko kuma in zama wani. Kwatsam kuma rana ɗaya Allah ya fara cika min wannan burin. Na tsinci kaina a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
To da ka tsinci kanka a cikin masana'antar Kannywood, lokacin da ka zo ka samu wani damuwa ko kuma ka fuskanci matsala, musamman kaman waɗanda ka biyo ta hannunsu ko kuma waɗanda ka zo ta hanyarsu suka kawo ka, ko kuma a'a, kai kawai ka ganka ne a cikin masana'antar fim?
Eh to, gaskiya matsala kan ba za a rasa ta ba, amma tawa ta zo da sauƙi. Sabida a zahirin gaskiya, lokacin da na fara sha'awar shiga masana'antar fim, sai na ga ya kamata idan da akwai inda ake koyarwa ko kuma makaranta da zan shiga, makaranta ya kamata na fara shiga. Sabida babu wani abu da zai yiwu a rayuwa ko kuma a duniya ba tare da ilimi ba. Sai na samu wata makaranta a nan cikin garin Jos wacce ake ce mata Lenscope Academy. Na shiga wannan makaranta, aƙalla na yi certificate, na fara diploma, na gama. Bayan na gama wannan makarantar, sai na haɗu da wani fitaccen jarumi wanda shi ne ya kawo ni wannan masana'antar, wato Haruna Talle Mai Fata.
To ka yi waɗannan fina-finan da ka lissafo mana duka, ka yi su ne a ƙarƙashin wannan, za mu iya kiran shi mai gida naka, Haruna Talle Mai Fata?
Eh, haka ne, akwai wanda na yi a ciki, akwai kuma wanda ba a ciki ne ba, amma mafi yawanci a kamfanin shi ne.
Kiri, a yawan fina-finai guda biyar da ka yi, wasu a kamfanin ta Haruna Talle Mai Fata ka yi, wasu kuma ba a kamfanin. Ma'ana kenan ka fara fita waje aiki, wasu na kiran ka wanda ba a wannan kamfanin suke ba ko ba a ƙarƙashin kamfanin suke ba?
Ƙwarai ma kuwa. Dan akwai fim ɗin da na yi, Rashin Sani, mai fim ɗin a Kano yake, ana ce mai Ashir Adamu Small. Sannan akwai fim da na yi still wanda ba a kamfanin ba ne, kamfanin Diamond Film Production ne. Suka kira ni wannan aikin kuma na yi.
To masha Allah. Nura, idan na ce wayannan fina-finai da ka yi ko kuma za a ce kai kuma mun ga ka koma waƙa. To menene ya sa ka bar fim ka koma yin waƙa zalla, ko kuma har yanzu kana nan kana yin fim ɗin ne kuma kana yin waƙa?
Eh to, a zahirin gaskiya, a daidai wannan lokaci duk wanda yake masana'antar fim ya san fim ba a yin shi kamar da, ba a yin shi sosai. So ganin ba a yin fim sosai, me ya kamata mutum ya dinga yi, tunda koyaushe ya kamata a ce Idan dai mutum ya kamata a ce akwai creativity a kan shi, wato akwai tunanin abubuwan da zai dinga yi da zaman babu abin da kake yi, sai ka ƙirƙiri wani abin da za ka fara yi. To wannan ƙirƙiran abin da na fara yi shine na tsinci kaina a matakin yin waƙa.
To ka ɗauko wata magana, menene ko za ka iya gaya wa masu kallon mu menene dalilin da ya sa, kamar yadda ka faɗa, fim ba kamar da ba, menene ya dakatar da shi ko ya tsai da shi ko kuma ya sa ya koma baya? Idan za mu iya amfani da wannan kalma na fim ya koma baya ba kamar da ba, me ya kawo wannan matsalar?
Eh to, duk da dai mu ƙanana ne a cikin wannan masana'antar, mu dai kamar yadda ka faɗa ko kuma kowa ya sani, mu masu tasowa ne. So mun taso mun ga ba a yin harkar fim, sabida za ka samu kaga ana yawan yin fina-finai da, amma yanzu kafin ka ga wani ma ya kira ka ya ce zo ka yi fim, ko kuma ina da fim, ko kuma ka ga ma an je an dasa kyamara da sunan ana yin fim, yana wahala.
To me yasa shine muke so mu sani, kasuwar ce, a'a yanayin aikin ne, a'a babu jaruman ne, a'a babu waɗanda za su tallafa ko su riƙe abin ne?
Maganan gaskiya babu kasuwar fim a iya sani na, ko kuma in ce a iya tunanina babu kasuwar fim. Sabida yanzu ko da ana yin fim, ana yin fim ne sinima da online, kamar yadda dai ake nunawa a YouTube da sinima, kasuwar plate da ake bugawa kamar yadda da ake buga fina-finai kafin mu shigo masana'antar nan, za mu iya zuwa mu samu mu ga ana sai da fina-finai a kasuwa kaca-kaca. Amma yanzu babu wannan.
Haka ne, Haji Nura. To bari mu ajiye wannan gefen mu koma can inda na muka ɗauko tafiya tiryan tiryan na dawo da kaina. Kamar yadda ka faɗa, fim ga yadda ya tsaya sai ka switching ko ka koma gefen waƙa. So kamar yanzu ka yi waƙoƙi guda nawa?
Aƙalla za su iya kai 10.
Kai, ka ce ka yi da yawa kenan. To a cikin wayannan waƙoƙi guda 10, kamar yadda ka faɗa baka dai kama a asalin sha nawa ba ne. Wacce ka fi so a ciki?
Gaskiya a cikin waƙoƙin da na yi wacce na fi so, gaskiya ina son su duka, amma ina son Kawaicin So.
Kawaicin So. Haka ne. To ita me yasa ka ji ta fi shiga ma rai, duk da sauran ka ce kana son su, amma me yasa ta fi shiga ma rai?
Eh to, gaskiya abin da ya sa wannan waƙar ta fi shiga min rai ita ce waƙar da na yi wacce a tunanina ko kuma kafin in yi waƙar ana gaya min zan yi waƙa da daraktan da me zan ce, kamar irin darakto ne wanda kowa ya san shi, ya shahara a wajen directing na yin waƙa. So abokanai na ma, friends da yawa suna gaya min cewar sai na dage ko kuma irin dai wannan faɗuwar gaba kafin in je in yi wannan aikin.
Saboda kaman baka taɓa aiki da shi ba, wannan ne na farko kuka aiki da shi.
Wannan ne Yawwa, wannan shine aikina na farko da shi. So shi yasa wannan waƙar gaskiya da na je na yi wannan waƙar, bayan an cire waƙar na zo na kalli waƙar, idan ma aka ce ni ne na je na yi wannan waƙar ma, gaskiya ba zan yarda ba. Sabida abubuwan da suka faru a location ɗin, irin faɗuwar gaba, irin abubuwa dai da yawa a matsayina na wanda farawa zan yi a lokacin.
To amma me yasa gabanka zai faɗi? Kamar ina tunanin a cikin fim ana yin waƙa. Ko fina-finan da kai babu waƙa a cikin su ne?
Eh, akwai waƙa, amma kamar yadda na gaya ma a wannan lokacin ana irin ce min za ka je ka yi waƙa sai ka shirya, sai ka yi menene, sai ka yi menene. To da na je kuma sai na ga abin ma yadda ake faɗa ni
So ka gan shi ya zo ma da sauƙi.
Da sauƙi sosai.
Haka ne. A masu kallon mu, muna tare da shahararren jarumi mai tasowa, wato Nura Suleiman Musa, wadda aka fi sani da Nura Ɗan Fulani. Za mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci, a dakace mu, in mun dawo za ku ji wannan waƙar daga Wane ne ya directing ɗinta, kuma wane irin nasara Nura ya samu da wannan waƙa. A dakace mu, muna dawo.
Ba ki tunanin halin da zan shiga ba.
Inda kake tunani ya riga ya faru.
Ina mai tabbatar miki da wata rana za
Ka san yadda nake jin rashinta a cikin rayuwata kuwa?
Za ki iya tuna ranar da muka fara furta ma juna kalmar
To bari in gaya ma, kai yaro ne kuma baka san komai a cikin ɗacin soyayya ba.
Kana tunanin kalubalen da zan fuskanta bisa faruwar wannan abu.
Daga ke ɗaya na gama zaɓe.
Ni ma daga kai ɗaya na gama zaɓe.
Zan yi kawaicin so, harshe ya gaza ganewa. In magana zarar bunu ce, tsare harshen ka.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity. Tashar talabijin ta Unity tasha ce wacce aka kirkiro ta domin ku masu kallon mu, don buɗa muku lamura akan harkokin rayuwa na yau da gobe, wanda ya kama tun daga kan siyasa, ilimi, lafiya, noma da ma sauran abubuwan rayuwa na yau da gobe, kai har ma da faɗakantarwa gami da nishaɗantarwa, kamar dai yadda yake zuwa muku a tashar mu ta Unity Radio. Kana kuma kada ku manta, wannan tasha ta buɗe ƙofa ga masu son kawo tallace-tallacensu, domin muna da wannan bigire gare ku a cikin farashi mai rahusa. Za kuma ku iya bibiyar tashar Unity a adireshinmu na yanar gizo, wato www.unityfm.com.ng, ko kuma ma a kafafenmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter da Instagram, dukkansu @UnityTVRadio. Tashar Unity TV Radio, murya cikin nazari.
A masu kallo, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa ne da jarumi mai tasowa, wato Nura Musa Suleiman. A Nura, kamar yadda muka tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan waƙar da ka shuta ta ko kuka yi bidiyon ta mai suna Kawaici. Wannan waƙa ta sami kulawa ne daga shahararren daraktan nan, wato Sunusi Oscar Popotu, wadda Bashiru Acidamai ya ɗauki nauyinta. Nura, wannan waƙa kamar yadda kake ma masu kallon mu bayani cewa ita ce ta farko, a wane nasara ta kawo ma, ko kuma wane irin nasara ka samu da wannan waƙa?
Na sami nasarori da wannan waƙa, ko in ce da waƙoƙina. Sabida dalilin wannan waƙa na sami award ma a Gombe. Wani award da aka yi 1st January, Gombe Airtel Night Awards.
Wato da wannan waƙar kenan ka sami wannan karramawa.
Sosai.
Haka ne. To bayan karramawa da ka samu, mun ga ji nasara kenan akan wannan waƙa. Wane irin ƙalubale ka fuskanta da waƙoƙin kama gaba ɗaya a wajen ɗaukan su, wajen shirye-shirye, wajen haɗa mutanen da za ku yi waƙar, don na ga akwai waƙar da an tara mutane da yawa. To wane irin ƙalubale ka fuskanta a waƙoƙin da kake shutawa?
Eh to, ƙalubale kam ba za a rasa ba, amma maganar gaskiya ni nawa da sauƙi. Sabida kusan duk wanda ya zo location ɗina ko kuma ya zo yin wajen aikina akwai fahimtar juna mai ƙarfi tsakaninmu da shi. Sannan kuma ƙalubale da ba za a rasa ba, eh ba za a rasa ƙalubale ba ko kuma matsaltsali dai wanda dai ba za su gagara ba na irin haɗuwa lokacin da ake so, sai ka samu akwai African time, akwai matsaltsali irin na haɗuwar lokaci.
Sai ka Yawwa, matsaloli.
Matsaloli.
Yawwa, matsaloli. Haɗuwa lokaci akan lokaci ba zai samu ba. Da dai sauransu dai wanda ba zai gagara ba.
Haka ne. To Malam Nura, kusa da ƙarshe, a wane irin kira za ka wa jarumai masu tasowa, musamman masu son ko kuma masu bin irin hanyar da kuka bi, don suna ganin ta ɓulle muku, to kuma dole za su biyo ku? To wane irin kira za ka ma masu tasowa irin ka?
Eh to, kiran da zan ma 'yan uwana matasa masu tasowa shine, na farko su riƙe sana'arsu tsakaninsu da Allah, kuma ya zamana komai za su yi, su yi shi don Allah. A tunanina idan suka yi haka, to za su samu dukkanin nasara da sa'a.
Haka ne. To Aji Nura, jarumi mai tasowa kenan. A menene kuma daga ƙarshe zaka, ko kuma menene kake shirin abin da ya shafi waƙoƙi da kuma fim ɗin, menene shirinka na gaba? Nan gaba menene za ka yi?
Eh to, akwai shirye-shirye, kuma ina ma masoyana masu bibiya ta a social media, masu kallon mu a gidajen TV, ina musu albishir da cewar nan ba da daɗewa ba, dan a cikin watan nan ma da muke, insha Allahu sababbin waƙoƙi za su iske su.
To masu kallo, kuna ganin tattaunawar mu da jarumi mai tasowa, wato Nura Musa Suleiman, wadda aka fi sani da Nura Ɗan Fulani. Nura, to bayan wannan waƙa taka ta Kawaici, wace waƙa ce kake ganin za mu miƙa wa 'yan kallo su kuma mu ba su zaɓin su, su bambance mana tsakanin kai wadda ka zaɓa da wadda za mu ba su, wanne tafi a wajensu?
Gaskiya a duk waƙoƙina da nake da su, idan na ce ma zan baka, to zai yi, za ta yi ita ma, amma zan ɗaukan ma Rufin Asiri.
Rufin Asiri.
Eh.
Ita waƙar a ina kuka ɗauke ta?
A nan a cikin garin Jos muka yi wannan waƙar.
A nan garin Jos aka ɗauke ta.
Kuma Tubarkalla shi ne ba da umarnin wannan waƙa.
Haka ne. To masu kallo, ku ne za ku bambance mana tsakanin Kawaici da Rufin Asiri.
Sannan kuma ita ce wacce na fara yi a rayuwata.
Ita kuma. To masu kallo, ga Rufin Asiri, ku bambance mana.
Rufin asirin Allah ya fi nan mutum dai, mai godiyar Allah ba shi babu kuka.
Rufin asirin Allah ya fi nan mutum dai, mai godiyar Allah ba shi babu kuka.
Mai yin godiya ga Allah ya dace shi, shi ne wanda baya kokawa a rashi. Yau godiya na nuna muku gashi, kyauta Allahu ya yi min na kashe-kashe. Babu mai sani yin faɗa da kar na yi rabuwa, ke ce wacce na yi biɗa a so ba ni dama.
Rufin asirin Allah ya fi nan mutum dai, mai godiyar Allah ba shi babu kuka.
Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Mun tare kan ra'ayi guda kenan. Idan ba ke,
Ya zan yau idan ba ka?
Ba sauran jin daɗin rayuwa kenan. Mun zama ɗaya mun haɗe ba zancen rabuwa. Soyayyar ki ta daɗe tana ƙara girma.
Eh, ni na yarda.
Auren ki na yarda.
Na zan mata kai kuma miji shi kenan.
Na zamso da
Labarin ka zan hadda.
Zai zama kina jin daɗin zantukan kenan.
Santi ya sani na siɗi bana yin rabuwa. Samari na tankaɗe kana baiwa dama.
Rufin asirin Allah ya fi nan mutum dai, mai godiyar Allah ba shi babu kuka.
Masu kallo, barkanmu da dawowa, kun kalli Rufin Asiri. To, Nura, wannan Rufin Asiri da kace kun ɗauke ta a nan cikin garin Jos, ita kuma wane irin ƙalubale kuka fuskanta wajen ɗaukanta, ko kuma wane nasara aka samu a kanta?
Gaskiya an fuskanci ƙalubale, sabida ba na mantawa wannan waƙar ita ce waƙata ta farko, kuma ka san duk abin da aka ci yau za ka fara a kai, dole sai ka sha wahala. Na sha wahala a wannan waƙar sosai gaskiya.
Wahala kaman wane iri? Wajen ɗaukan ko kuma wajen tafiya ɗaukan ko kuma wajen haɗa abubuwan da za a ɗauka?
Ai duka ma, komai da komai, ban cire ma komai
Idan na fahimce ka, wannan waƙa ta baka wahala ba kaɗan ba.
Kai, wannan waƙa, kai. Shi yasa waƙar tana raina gaskiya.
Haka ne. To masu kallo, wannan ita ce waƙa ta Rufin Asiri wadda jaruminmu ya koka ko ya jinjina ta wajen ɗaukarta da suka yi. Yanzu za mu ɗebi lokacinmu mu je mu ƙarisa shi a zangon mu cashe. Haji Nura, ina ganin tare da kai za ka bi ni mu je filin mu cashe ɗin nan tare da masu kallon mu, mu ga kuma menene a can gefen zangon mu cashe. Masu kallo, ku biyo mu.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fata demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro, babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara, masana kan fannonin, domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni, Rabiu Abdullahi, domin kawo muku ƙayataccen shirin nan na Mu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Ayya.
Kawaici, ayya.
Ayya.
Kawaici, daga ke ɗaya na gama zaɓe.
Ni ma daga kai ɗaya na gama zaɓe.
Zan yi kawaicin so, harshe ya gaza ganewa. In magana zarar bunu ce, tsare harshen ka.
Yan tafiya waige, kyala waɗansu a layin can. In magana zarar bunu ce, tsare harshen ka.
Zo ki saurare, kwanɗe da fari kama ke yi.
Ayya.
Don mu haɗa tare zan firici da abin yayi.
Ayya.
So aka ce jure, wanda ya bani da shi zan yi.
Ayya.
Zuciya to ɗauke shaka. Kenan nufo ke san barka. Ko da ruwan marka in na kira kiki yo tsinka.
Ayya.
Amsa kalamina, wanda ya far mini shi ma zai juya.
Kina sai dai mutuwa ita za ta raba ni da ke, ban shirya ba. Ki saka ni a ranki.
Ni ma ka saka ni a ranka.
Me soyayya wacce ba za mu rabe ba.
A masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon mu cashe. In kuna bibiyar mu dai, muna tare da jarumi mai tasowa, wato Nura Musa Suleiman, wadda muka tattauna akan fina-finan da ya da kuma waƙoƙin da yake yi da ko yake kan yin su a yanzu. A yanzu mun zo kawo ƙarshen wannan shiri namu na Duniyar Fina-finai da kuma zangon mu cashe. Sai lokaci na gaba za mu sake kawo muku wani sabon jarumin matashi a cikin wannan fili namu na Duniyar Fina-finai. A madadin shi bakon nawa, wato Nura Suleiman Musa, wadda aka fi sani da Nura Dan Fulani, da kuma wannan gidan TV namu na Unity TV, ni Sabo Usman Desire nake cewa sai wani lokaci. Jarumi, jarumi.